Buga shi a ƙasa ya ɗaga, yace sai ya jefo irin kamar ina irin takalmin da ake wa doki na ƙarfe a kafa da ƙusa a sama. Yace sai in ga to ƙasar da ya ɗaga ta zama wannan takalmin ya jefo ta kuma na zinare. Yace kai har ta kai na ɗauka, na duba, na duba, na ga zinare. Yace sai ni jifa da shi. Na ce wato shehu kenan ya nemi imtihani akan cani ina neman duniya tare da shi tun da na tambaye shi ismul azam. Ismul azam sunan Allah ne. To amma ba a son ya zama kana da wani garari duk ƙanƙantarsa a wurin shehi. Yace sai na kama ragamar dokinsa na riƙe, na dinga tuba, ina tuba, ina cewa wallahi ba na nufin wani abu na duniya kaza, kawai ni dai sha'awar ku nake, ƙaunar ku nake, kaza da kaza ne. Yace to sai shehun ya ce ba komai. Yace sai ya ga shehun ya murmushi. Daga baya ma sai ya laƙana masa ismul azam. Sai ya laƙana masa. Su duniya ce ba sa son muridi ya saka ta a cikin sha'aninsu. Mafi yawancin mu in mun je wurin shehunai wani sirri muke nema. To neman sirrin ma in mun je ba laifi ba ne in mun gane gaskiya cewa neman sirri shirme ne, to mu ajiye. Tunda wani zai tafi kamar yadda muka faɗa, shi ba gashi abinci ya kashi ba, wani neman sirrin ne ya kai shi. Daga nan kuma sai ya ga ma ashe ba akwai gaba da sirrin, sai ya watsar da wani. Shine Ubangiji, shine Allah, sai ya bar sirrin ya koma Ubangiji. Yace sai ya laƙana min ismul azam. To daga nan sai ya zamanto cikin sahabban Shehu Tijjani manya manya manyan sahabbansa waɗanda suke yana cikin su 10 wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Shehu Tijjani ka faɗa musu na lamunce musu ma'a.